Ina so in shaida miki, kin cutar da kanki, sannan kin cutar da mu, kin cutar da ɗan uwana. Kin cutar da mu da irin tarbiyyar da kika ba 'ya'yan nan naki. Kin ga ko ba komai za a kalle su da kimar gidan nan. Bayan zubar masa da mutunci da kika yi. Saboda son zuciya irin naki.
Ke Asma'u, ki iya tauna magana kafin ki furta.
Tun da muka taso a cikin gidan nan ban taɓa ganin ɓacin ran babanmu ba. Ko da yaushe ana kafa kafa da shi, amma sai a kanta.
Ni fa ba 'yar iska bace ba. Ya kamata a tsaida wannan wasan. A daina ƙoƙarin ba da ni ga mutanen da ba su dace da ni ba. Kuma wallahi Hajiya, ni ba zan auri wancan makaskancin bawan ba.
Kin cuce ni kuma kin cuci kanki. Kin san yawan mutunci na da kika zubar akan wannan haukan da kika yi da na tsane ki, na tsane ki.
Na duba duka cikin ɗaki, duk gidan nan babu inda ban duba ba, ba mu ganta ba.
Ban gane ba.
Mami, ki zo mu je.
Gaskiya Asma'u ba ta taɓa yin haka ba. Ta yaya sai ka ce wanda kwakwalwanta ya gushe za ta shiga wani wuri ta je ta zauna?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai kawai zuciyata ta kasa yarda da cewa Asma'u za ta aikata wannan abu.
Alhaji mutum ne mai daraja idona. Zan iya yin komai domin Alhaji. Saboda Alhaji shi ya riƙe ni tun ina ɗan ƙaramin yaro. Bai riƙe ni da komai ba. Me yasa dan ya nemi wani ɗan ƙanƙanin abu a gare ni kuma zan gaza? Raina fansa ne ga Alhaji. Wannan shi ne matsayata.
Ƙarya kake yi. Ashe dama yaudara ta kake yi. Kana son Asma'u tuntuni? Ka yaudare ni, ka ha'ince ni, ka tarwatsa min rayuwa ta, Hadimi. Ba ni da ƙarfin da zan iya ɗaukar kasadar rabuwa da kai. Hadimi, ka furta ka ce kana so na. Wallahi a shirye nake na sadaukar da komai nawa domin ka, Hadimi.
Hadimi, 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 Hadimi.
Yanzu kana nufin wanda suka aikata laifin nan sun ci bilis kenan?
Ta san cewa rufin asirinka nata ne, nata kuma naka ne.
Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wutar da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kecere ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka.
Saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG Yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Jigona, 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 jigona. Farin ciki na silar yaya kunci na, taho iyalina, ki zauna a damana. Kisan damuwar ki tana ta ƙwarai tana sani jin kuna. Habari bati in kin so ki canza sunana. Ke walwala ce mai sanya sanyi a rayina. Bugun zuciya ta koma na ce da ke jigona. Kallon ki nake nutsuwar ki na saitan tunanina. Komai nawa naki ne tunda na ce da ke jigona.
A rayuwata ba zan manta ki ba ko za na kwanta. Ke ce jigona na na. Taho mu huta mu je mu kwanta mu ƙauracewa dukkan jarabta.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kai, sannan ka da gida. Sannan ya gidan. Kai, wallahi mun sha biki na gaji tililis wallahi duk ko ta ina. Mutane baƙi ga su nan da haka suka zazzo sai da muka sallama mutane tukunna aka kawo amarya na ce bari ni ma in dawo gida. Ya na ganka a kwance shiru. Lafiya kuwa?
Dole ne ki ganni shiru. Ruwa ma na gaya miki yau bai kai ni kwanciya ba. Kin je kin more, kin je kin yi abin da kike so. Na ce ki yi min girki, ki dafa min sinasar, kin je kin yi min jagwalgwalan ki kawai. Saboda ke ga ki amara ƙirjin biki. Kin je kin yi abin da kike so, kin mamai da ni ban da kima ban da daraja kawai saboda bikin dan uwanki.
Ni fa na fahimci fa baƙin ciki kake min da wannan auren yayana ɗin. Eh, saboda dan na je biki kuma bayan ni yana da wata ne? Ni ne fa ƙanwan shi fa. Ni ce fa ƙanwan shi fa. Sannan kuma na je na da yanzu ka zo kana ta wani bambami kana cin baki kuma ka ce wai menene menene na barka na yi kaza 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 kaza. To idan ban je na yi ma wa na aiki ba wa zan ma?
Sannu uwa sannu makarbiya. Shikenan kin je bikin dan uwanki. Kin dawo kina ta murna. Ni kuma ko da yaushe ko yaya kika ji ƙyas mace ta kira ni a waya, shikenan sai ki ce ina wuta in saka ka. In kin shiga can ki fita can, ni kin ma raina mun hankali wallahi. To bari ki jin gaya miki, bakin tika tiki tik daga yau na yanke, dole ne in ƙara aure. Bari ki jin gaya miki, ko kina so ko ba kya so, dole ne in ƙara aure. Bari ki jin gaya miki, a kawai da lafiyata da komai sai ki hana ni sakat. Dole ne na je na auro wacce za ta yi min biyayya, za ta kyautata min fiye da ke, wacce duk abin da na sa ta ta yi min, ba irin ki ba.
Bari ki jin gaya miki. Dole ne in ƙaro aure fa, na gaya miki. Na magani da me?
Sammani, wallahi baka isa ka ƙara aure ba. Baka isa ka ƙara aure ba. Kuma ni a cikin gidan nan zama daram zan zauna. Babu wanda zai fita da ni, kuma wata kishiya bata isa ta shigo cikin gidan nan ba.
Ke bari ki jin gaya miki. Ko tare aka haifo mu, dole ne na ƙara aure, bari ki jin gaya miki. Ko gwara muka yi muka fito. Dole ne sai na ƙara auren nan. Ko kina so ko ba kya so, in ma duk yanda za ki yi ne. Dole sai na yi, bari ki jin gaya miki.
To shikenan, mu zuba ni da kai mu gani.
Ha, in mun zuba ke za ki kwashe?
Mu zuba mu gani. Ka je ka yi auren ka kawo ta, mu zuba mu gani.
Za a zuba kuwa, kuma za ki gani. Ban da rainin hankali ma da rainin wayo ma. Ke kawai saboda ina biya miki ma za ki raina min wayo. Ƙiri-ƙiri kawai suna nan suna ta bi na kawai suke ke. Kuma wata ma zan buga waya ma yanzu.
Bani da kalmomin da zan yi amfani da su wurin in miki godiya kan cika burina.
Ba komai, ai yi wa kai ne. Yadda yake kula da ni zan so a ce ya samu macen da za ta kula min da shi. Kuma yadda na fahimci kike son shi, ina da yakinin za ki kula min da shi sosai.
Insha Allah.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa miji na gari. Alhamdulillah, ya aiki.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. An ci an ƙoshi dai ko? To ya kike?
Alhamdulillah.
Ba da wata matsala ko? Kin tabbata? Dam dam? Kuma irin wanda kike da buƙata aka yi? Ba na son fulako. Ba fa na son wannan alkunyar taki. Kin dai bata abinci?
Ta ci.
Ita ta faɗi wanda take so aka mata?
Insha Allah.
Shikenan. In dai da wani abu, ba Allah. Ta ji ta gani za ta iya. Tunda ni kin kora ni bana gida. Duk abin da yake so ki gaya mata, za ta yi miki insha Allah. Ba na so a samu matsala. Ki lallaɓa ciwon nan a riƙa bin sa a hankali.
Ina ga ni zan wuce sai ka shigo.
Ok, shikenan sai na shigo. Yin gaskiya. Mun gaskiya. Kar fa a riƙa ninke ni bai bai. Zan fa yi ku taho fa idan ba ki gaya min ba. To.
Habari bati in kin so ki canza sunana. Ke walwala ce mai sanya sanyi a rayina. Bugun zuciya ta koma na ce da ke jigona. Kallon ki nake nutsuwar ki na saitan tunanina. Komai nawa naki ne tunda na ce da ke jigona. Kullum tunani na muraya
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu ko?
Sannu da zuwa.
Ya na ga yanayinki ya ɗan canja kamar.
A'a, ba komai. Na ga ka ɗan daɗe ne ma.
Eh, na ɗan tsaya a gurin Aisha Labiba ne, akwai 'yan abubuwa da muke ɗan tattaunawa shine ga sai yanzu na ƙaraso.
Ayya, ba komai ai.
Ba dai damuwa?
Ba komai. Ka zauna mana.
To. Bismillah.
Bari in kawo maka snacks da na ɗan yi maka kafin ka watsa ruwa.
Allah ya albarka. Na gode.
Ina so in shaida miki, kin cutar da kanki, sannan kin cutar da mu, kin cutar da ɗan uwana. Kin cutar da mu da irin tarbiyyar da kika ba 'ya'yan nan naki. Kin ga ko ba komai za a kalle su da kimar gidan nan. Bayan zubar masa da mutunci da kika yi. Saboda son zuciya irin naki.
Ke Asma'u, ki iya tauna magana kafin ki furta.
Tun da muka taso a cikin gidan nan ban taɓa ganin ɓacin ran babanmu ba. Ko da yaushe ana kafa kafa da shi, amma sai a kanta.
Ni fa ba 'yar iska bace ba. Ya kamata a tsaida wannan wasan. A daina ƙoƙarin ba da ni ga mutanen da ba su dace da ni ba. Kuma wallahi Hajiya, ni ba zan auri wancan makaskancin bawan ba.
Kin cuce ni kuma kin cuci kanki. Kin san yawan mutunci na da kika zubar akan wannan haukan da kika yi da na tsane ki, na tsane ki.
Na duba duka cikin ɗaki, duk gidan nan babu inda ban duba ba, ba mu ganta ba.
Ban gane ba.
Mami, ki zo mu je.
Gaskiya Asma'u ba ta taɓa yin haka ba. Ta yaya sai ka ce wanda ƙwaƙwalwanta ya gushe za ta shiga wani wuri ta je ta zauna?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai kawai zuciyata ta kasa yarda da cewa Asma'u za ta aikata wannan abu.
Alhaji mutum ne mai daraja idona. Zan iya yin komai domin Alhaji. Saboda Alhaji shi ya riƙe ni tun ina ɗan ƙaramin yaro. Bai riƙe ni da komai ba. Me yasa dan ya nemi wani ɗan ƙanƙanin abu a gare ni kuma zan gaza? Raina fansa ne ga Alhaji. Wannan shi ne matsayata.
Ƙarya kake yi. Ashe dama yaudara ta kake yi. Kana son Asma'u tuntuni? Ka yaudare ni, ka ha'ince ni, ka tarwatsa min rayuwa ta, Hadimi. Ba ni da ƙarfin da zan iya ɗaukar kasadar rabuwa da kai. Hadimi, ka furta ka ce kana so na. Wallahi a shirye nake na sadaukar da komai nawa domin ka, Hadimi.
Hadimi, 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 Hadimi.
Yanzu kana nufin wanda suka aikata laifin nan sun ci bilis kenan?
Ta san cewa rufin asirinka nata ne, nata kuma naka ne.
Yayana ya zo ya min faɗa, kuma na fahimce shi, kuma na gane abin da yake nufi. Don haka nan shi ne nake na zo in baka haƙuri. Kuma idan abu ya haɗa ni da kai, bai kamata ka je ka gaya ma yayana a cikin halin da yanzu yake ba. Ka ga idan abu ya faru tsakanina da kai, ya kamata ni da kai mu yi mu gama. Ka ga shi sabon aure ya yi, yanzu yana tare da amaryan shi, kuma ka kai mai magana. Zai zama kamar kana ɗaga mishi hankali kenan. Don Allah idan abu ya faru tsakanina da kai, don Allah ka dinga gaya mini.
A Maimuna, duk abin da kika ga ya faru ko kuma an aiwatar, wani abin dole ce. Tunda kin ga duk abubuwan nan ne da muke ta yi ni da ke, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Duk motsin da na yi sai ki dinga fahimta ta a gurgunce. Ki sani cewar fa ba a daji na auro ki ba, a gurin wakilanki, kuma tun kafin mu yi aure ni da ke sai da sharuɗa da kuma waliyaina da naki suka haɗu aka tattauna aka samu matsaya, kuma aka zo aka ɗaura aure tare da sharuɗa. Don haka kin ga kuwa ashe suna da matuƙar muhimmanci. Duk abin da na gaya miki ba kya fahimta ta. Don haka na ga dacewar shi ɗan uwanki shi ne wanda zai gaya miki abubuwan da za ki fi fahimta tunda a ɓangaren ki yake. Tunda ni in na gaya miki Gani za ki dinga yi, ko in ce gani kike yi ma san raina nake gaya miki. Don haka ya kamata in ƙare miki da nasiha cewa ba ma ni ba, duk mutumin da zai zo miki da wata magana ki dinga fahimtar sa a daidai ba a baibai ba. Kin gane ko? Yawwa, zaman aure muke yi, shi aure rai ne da shi. In bai mutu ba, ba yadda za a yi wani ya kashe shi. Sannan kuma shi ƙarin aure ai dalili ne yake yi. Duk wanda kika ga ya ƙara aure yana da dalilansa wanda ya sa yake ƙarawa. Ko ba haka ba ne? Don haka ni ma kin ga akwai dalilai na da yawa wanda suka sa nake so ni ma in ƙara aure. Amma ke fafur kin dage, kin kasa, kin tsare, kin hana. Amma dai ba komai, duk abubuwan da kika yi kamar kika zo neman yafiya, na yafe miki.
Yanzu maganar auren ka fasa? Ka yi haƙuri. Ka ji? Ka yi haƙuri, ka ji?
Shikenan.
Ta da gaske?
Mamaki kike yi?
Ai dole na yi mamaki.
To ki daina, domin kuwa hakan gaskiya ne ya faru.
Ke ƙawata, wai don Allah da gaske haka abun nan ya faru?
Ai da ban yi haka ba, ba fa na tunanin zan iya samun soyayyar Aiman. Ballantana har na samu damar shiga zuciyarsa, gidansa da rayuwarsa. Ke har na iya amsa sunan matarsa ma. Ina da tabbaci da ba zai taɓa zama wa jigona ba na har abada. Ai lallaɓa ta ne na ce mata zan kula da mijinta kamar yadda zan kula da kaina. Zan kuma kula da ita kamar yadda zan kula da yayata. Na ce mata me yasa ba za ta ba wa mijinta dama ba ko sau ɗaya ne shi ma ya aure ya haihu. Saboda ta faɗa min fa a halin da take ciki ba za ta iya haihuwa ba. Sai nake ganin kamar cutarwa ne idan ta hana shi ya ƙara aure. Tunda shi dai fa ba zai iya fuskantar ta da wannan maganar ba. Gashi yana da raguwar ƙuruciyarsa, bai kamata saboda ita ya cutu ba. In dai soyayyar da ke tsakaninsu ta gaskiya ce. Wannan magana tawa ita ta yi tasiri a zuciyarta har ta amince ya aure ni.
Ikon Allah.
To kin ga zan zauna ne in bauta wa mijina kuma ita ma in bauta mata? Wace ce ita da zan zauna ma in mata biyayya? Mijina fa kaɗai zan iya wa biyayya. Amma ita kam bata isa ba. Dukkanmu matsayi ɗaya muke amsawa a zuciyar mijinmu. Shi ne matsayin matansa na aure. Don haka menene ya saura kuma?
Tabbas gaskiyar ki ƙawata, akan me zaki tsaya ki biye kina biyayya ga nakasasshiya? Ai wallahi sai dai taimaki biyayya, ta yi kaɗan ki mata biyayya. Wace ce ita? To ni fa gani ne ma taimakon ta kika yi da kika yadda kika auri mijinta.
Ko ban sake maimaita miki ba. Kin sani cewa ban aure ki bisa raɗin kaina ba. Uwar gidana Aisha Labiba, wadda ita ce jigona a rayuwata, ita ta yarda na kawo ki cikin rayuwarmu, wadda idan ma bai ki shigo ba, mana rayuwarmu yanda muke da buƙata, kuma ban takura ba, ni ban raina ta ba, ba ta gaza ba, domin ba haka na aure ta ba. Ina tare da ita ta samu wannan larurar. Don haka na ƙudiri niyya zan ci gaba da yi mata ɗawainiya daga nan har ƙarshen rayuwata, ko da ban sake rayuwa tare da wata macen ba. Duk irin farin cikin da namiji yake da buƙata ya samu a gurin matarsa, na samu a gurin Aisha Labiba lokacin tana da lafiya. Dan Allah ya jarrabe ta, ba zan mata butulci ba. Don haka dama ban buƙata ba, ban gayyato ba aka shigo min cikin rayuwa. Haka zan lallaɓa talauci na da lokacina da kuma ƙaddarar da Allah ya rubuta min ita a littafina in karance ta gabaki ɗaya. Saboda haka sai dai mu buɗe sabon tarihi cewa yau ga wani ango ya yi aure kwana ɗaya zai saki matarsa. Wannan shine matsayata. Haka ki yi haƙuri da abin da aka yi miki.
Yau zan sake ta ta koma gidansu.
A'a, don Allah kai haƙuri ka ƙara bata dama ta biyu. Ba laifinta ba ne, zuga ce irin ta kawai.
Sakin ki zan yi.
Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka sake ni. Tsakani da Allah nake son ka, na rantse. Dan Allah.
Wata ran wata rana ni naki ne ki sani har abada muna musharaka da juna ba mai raba ni ni da ke jigona jigona.
Allah ya samu dace.
Haba Hadiza, mun fito daga aji ke kuma kin zo kin keɓece kanki a gefe ke kaɗai.
Wallahi baƙona ne ya zo, ni kaina a takure nake. Shi yasa na dawo nan na zauna.
Baƙonki? To dama baya zuwa ne?
Hala Hadiza bata ɗau haske ba. Kamar ya haske?
Sana Pad ita ce pad ɗin da zaki amfani da ita yau, ki wanke, gobe ma ki sake amfani da ita, ba za ta lalace ba har tsawon shekara 2.
Ɗauki seti da Sana Pad, ita ce kaɗai mata suke amfani da ita a lokacin al'adarsu. Za ku iya zuwa kasuwa, makaranta, guraren aikin. Kuna da damar wanke ta a lokacin da kuke al'ada da ruwan sanyi. Bayan kin kammala, za ki iya sa ta a cikin ruwan zafi, ki tabbatar kin wanke ta tas kuma kin shanya ta ta bushe sosai, sai ki mai da ita ma'adaninta.
Menene ya shigo da ke makwancinmu ni da matata?
A ranar da na fara kwana a cikin gidan nan, zuciyata ta riga ta kamu da ƙaunarka.
Yaya kina matsayin matar abokina amini na? Dai! Dai! Ahmad, ya kake so ne?
Kamfanin Mai Gadon Zinare Production sun shirya tsaf don gabatar muku da wannan shiri na Matar Aboki.
Kiran da na fara ganin ki nace ina son kiran da muka fara haɗuwa kenan, na rubuta a diary na ban manta ba.
Duk wani abun da ka gani, shirin Salma ne matarka.
What?
Abokin barawo ai barawo ne.
Ƙarya ne.
Kada ka bari Salma ta ji.
Matar Aboki.
Ga inda zaki samu mu samu kike mana wani magana Jabir?
Ashe kenan dukkan abubuwan da kike gaya min ba gaskiya ba ne, yaudara ta kike yi.
Duk da ɗan adam ya kasance tamkar hawainiya. Yau fari, gobe baki.
Ni wace shawara zan
Ba na fatan zaka aikata min haka ko da ko ta rana ne.
In akwai abin da ke damunka, ka gaya min sai mu nemi solution tare a matsayina na matarka.
Ba da mace irin ki miji yake samun mafita a cikin gidansa ba.
Kana da dama, gidanka ne, za ka iya koranta. Kar ka sallame ta tafi da gidan.
Kai fa magidanci ne, kuma aure kuke da ita. Ba ka daraja aurenka.
Matar aboki.
Ina ka je? Ina ka shige? Baka dawo ba. Idanuwa na sun ƙosa, sun gaji da zaman jiranka. Don Allah ka dawo ɗan baiwa na.
Me yasa zaka dinga waya da mace, macen ma matar aure?
Matar aboki.
Matar Aboki. Ɗaukar nauyin shirin Bilkisu Lawan, shiryawa game da bada umarnin shirin Ali Rabiu Ali Dadi.
Lokaci yayi da za ka yaye hijabin da yake tsakaninka da Kubra. Zuciyata ta kasa natsuwa.
Ban san cewa ke ɗaki ne wacce babu ƙofa a jikinta ba.
Me kake nufi, Ahmad?
Kin manta da cewar kin gaya min ki haihu da ni abin kunya ne? Shine yanzu zaki zo kina gaya min cewar wai kina ɗauke da juna biyu?
Maha'inci, mayaudari, munafiki kawai ɗan iska.
Wannan shiri zai dinga zuwa ne a tashar Mai Gadon Zinare TV da ke kan manhajar YouTube. Ku dai kada ku sha'afa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Matar Aboki.
Matar aboki.
Hadimin bawa mai biyayya ga umarnin mai gidansa. Halawa ba bai baka umarnin amsa kirana ba. Shi yasa kake amsa min duk da na kira ka da sunan da kowa ya fi sanin ka da shi.
Wannan bawan nawa kaskantacce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake a wannan gidan har yanzu?
Da damuwa a cikin zuri'arsu ta yadda ko sunana suka ji sai zuciyarsu ta kuntata.
Abin da ya same shi na murna, ni ina bakin ciki da shi.
Yanzu kamar kai a gidanka a ce ana auren yarka, yau an neme ta an rasa ta gudu, menene haka? In ban da zumuncin Allah ma ita kanta Husna zan yadda ka aure ta, ballantana Asamawa da ta gama gantalinta a gari.
Ni fa ba 'yar iska bace ba. Ya kamata a tsaida wannan wasan. A daina ƙoƙarin ba da ni ga mutanen da ba su dace da ni ba. Kuma wallahi Hajiya, ni ba zan auri wancan makaskancin bawan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji!